Abubuwan da mata suke jin tsoro a yayin jima'i. Abu na farko shine tsoron bushewan gaba. Akwai matan da za ku ga al'auransu sun they are not wet, al'auransu yana saurin bushewa ko kuma suna bushewan gaba. Bushewan gaba, abubuwa da yawa yana jawo shi. Na farko, akwai abubuwan da yake kawo shi kamar yani infections, rashin kula, old age, in mutum ya fara aging ma ana samun wannan abubuwa. Wani mutumin kuma ana samun shi ne lokacin haihuwa, ba a kula da wurin ba. Wasu kuma haka halittarsu yake, ba wai su suke ja ma kansu ba, a'a, kawai haka. Akwai matan da naturally haka suke, a bushe al'auransu yake, ko ma me za ka musu sai dai ka yi haƙuri ku yi mu'amalan ku haka. So a yayin wannan jima'in suna jin zafi, suna jin zafin wannan mu'amala da kuke yi da su. So mata suna jin tsoron wannan abun, jin zafin bushewan gaba idan ana jima'i da su, rashin gamsuwa da suke, rashin gamsuwan da za su yi muku zai affecting ɗinku da sauransu. So shi ma wannan yana contributing na mata, mace ta dinga jin tsoron yin yani jima'i da kai. Abu na gaba shine rashin motsawan sha'awa. Wasu mazan kwata-kwata ba su iya motsa mata sha'awa ba, kawai idan sha'awansu ya tashi, su kawai da kansu suke yi, kawai idan sha'awansu ya tashi kawai za su zo su kawai su zo su afka mace ne ba tare da motsa mata sha'awa ba. Ita bata ma san me ake yi ba, kawai ta dai ga ana wancan harkatin ne. So wannan ma mata suna jin tsoron yin wannan harkatin abu idan ba a motsa musu sha'awa. Saboda rashin motsa sha'awa ba sa ma jin abin da ake so su ji, ba sa ji kwata-kwata. So mata suna jin tsoron wannan abu. Abu na gaba shine rashin lubricant ga wanda ba sa jikewa. Amfani da lubricant yana da amfani. So idan ba ku amfani da lubricant, gurin ba zai zama so moisturized da har za ku dinga wannan penetration ɗin a cikinsa ba. So shi ma yana kawo wani other issue na mata su dinga ganin kamar sex is not even just giving. Sai rashin yaba halittarsu. Akwai wasu mazan da kawai su ba su taɓa yaba halittar matansu ba, ko kuma ba sa yaba halittar matansu. Kawai idan suna yi, abin yana sa mata su zama so uncomfortable, because yaba halittar mace yana sa mace ta ji cewa ta halin zuciyarta ya nutsu, jikinta ya kwanta, she feels that trust, cewa you like her, she is sexy, you find her attractive haka. A yayin da namiji baya yaba halittar mace, to mace tana jin tsoron yin jima'i a wannan yanayin because za ta ga kamar cewa ba ta yi maka ba, or what is happening to you, yeah. Sai abu na gaba, rashin yin sauti a yayin da ake wannan harkatin. Idan ba a sauti, yani kai ba ka wurin yi ka zauna kamar dusa, ba ka cewa komai, you don't make sounds, wannan sounds ɗin da ake yi na daɗi haka da sauransu, na nuna cewa ana magana ana kina da daɗi, kina da kyau, kina da in a sexy way, ana ma mace irin haka. So wannan abun yana, mace tana jin daɗin shi, yana sa tana samun orgasms ma sosai, tana jin sha'awar yin wannan abu. A yayin da ka zauna kamar dodon ya kan rogo, ba ka cewa komai, mace tana jin tsoron jima'i a yayin wannan lokacin. Kawai tana jin kamar cewa abun kawai ana yin shi ne, ba wai ya gamsar da kai ba ne ba. Kamar yadda kuma maza kuna son ku ji mace tana wannan sauti ɗin. Sai abu na gaba, yin jima'i ba da nutsuwa ba. Akwai mazan da yawa suna yin jima'i ba da nutsuwa ba. You don't know how to lick your partner stuff, giving them head, touching them, taɓa su, shafa su, shan su gaba ɗaya. Akwai mazan da ba su iya ba, ba sa yin shi kawai da natsuwa, kawai daga sun zo, wani ma zai je sha manpower ɗin shi ne, maganin zubar ɗin shi, daga abun ya zumbure kawai zai zo ya afka wa partner ɗin shi ba tare da wani romantic way ba, ɗan sa ko yi can yi can yi da kawai afka mata. So wannan abun mata suna jin tsoron jima'i a wannan yanayin because ba sa jin daɗi gaba ɗaya. So if ka san kana daga cikin wanda suke irin wannan abun, so you gats canza ways ɗinka because it is total shut down, bai yi ba. Allah ya sa mu dace. Abubuwan da mata suke jin tsoro a yayin jima'i. Abu na farko shine tsoron bushewan gaba. Akwai matan da za ku ga al'auransu sun they are not wet, al'auransu yana saurin bushewa ko kuma suna bushewan gaba. Bushewan gaba, abubuwa da yawa yana jawo shi. Na farko, akwai abubuwan da yake kawo shi kamar yani infections, rashin kula, Old age, in mutum ya fara age ma ana samun wannan abubuwa. Wani mutumin kuma ana samun shi lokacin haihuwa ba a kula da wurin ba. Wasu kuma haka halittarsu yake, ba wai su suke ja ma kansu ba, a'a, kawai haka. Akwai matan da naturally haka suke, a bushe al'auransu yake, ko ma me za ka musu sai dai ka yi haƙuri ku yi mu'amalan ku haka. So a yayin wannan jima'in suna jin zafi wannan mu'amala da kuke yi da su. So mata suna jin tsoron wannan abun, jin zafin bushewan gaba idan ana jima'i da su, rashin gamsuwan da za su yi muku zai affecting ɗinku da sauransu. So shi ma wannan yana contributing na mata mace ta dinga jin tsoron yin yani jima'i da kai. Abu na gaba shine rashin motsawan sha'awa. Wasu mazan kwata-kwata ba su iya motsa mata sha'awa ba. Kawai idan sha'awansu ya tashi, su kawai da kansu suke yi. Idan sha'awansu ya tashi, kawai za su zo su kawai su afka mace ne ba tare da motsa mata sha'awa ba. Ita bata ma san me ake yi ba, kawai ta dai ga ana wancan harkatin ne. So wannan ma mata suna jin tsoron yin wannan harkatin abu idan ba a motsa musu sha'awa, saboda rashin motsa sha'awa ba sa ma jin abin da ake so su ji, ba sa ji kwata-kwata. So mata suna jin tsoron wannan abu. Abu na gaba shine rashin lubricant ga wanda ba sa jikewa. Amfani da lubricant yana da amfani. So idan ba ku amfani da lubricant, gurin ba zai zama so moisturized da har za ku dinga wannan penetration ɗin a cikinsa ba. So shi ma yana kawo wani other issue na mata su dinga ganin kamar sex is not even just giving. Sai rashin yabawa da halittarsu. Akwai wasu mazan da kawai su ba su taɓa yaba halittar matansu ba, ko kuma ba sa yaba halittar matansu. Kawai idan suna yi abin yana sa mata su zama so uncomfortable, because yaba halittar mace yana sa mace ta ji cewa ta zuciyarta ya nutsu, jikinta ya kwanta, she really trust cewa eh, you like her, she is sexy, you find her attractive haka. A yayin da namiji baya yaba halittar mace, to mace tana jin tsoron yin jima'i a wannan yanayin, because za ta ga kamar cewa ba ta yi maka ba, or what is happening to you, yeah. Sai abu na gaba, rashin yin sauti a yayin da ake wannan harkatin. Idan ba a sauti, yani kai ba ka wurin yi ka zauna kamar dusa, ba ka cewa komai, you don't make sounds, wannan sounds ɗin da ake yi na daɗi haka da sauransu, na nuna cewa ana magana ana kina da daɗi, kina da kyau, kina da in a sexy way, ana ma mace irin haka. So wannan abu yana mace tana jin daɗi, shi yana sa tana samun orgasms ma sosai, tana jin sha'awar yin wannan abu. A yayin da ka zauna kamar dodonki ya kan bugu, ba ka cewa komai, mace tana jin tsoron jima'i a yayin wannan lokacin. Kawai tana jin kamar cewa abun kawai ana yi shi ne, ba wai ya gamsar da kai ba ne ba. Kamar yadda kuma maza kuna son ku ji mace tana wannan sauti ɗin. Sai abu na gaba, yin jima'i ba da nutsuwa ba. Akwai mazan da yawa suna yin jima'i ba da nutsuwa ba. You don't know how to lick your partner stuff, giving them head, touching them, taɓa su, shafa su, shan su gaba ɗaya. Akwai mazan da ba su iya ba, ba sa yin shi kawai da natsuwa. Kawai daga sun zo, wani ma zai je sha manpower ɗin shi ne, maganin zubar ɗin shi, daga abun ya zumbure kawai zai zo ya afka wa partner ɗin shi ba tare da wani romantic way ba, ai ta ɗansa ko yi can yi can yi ɗinsa, kawai afka mata. Su wannan abu mata suna jin tsoron jima'i a wannan yanayin because ba sa jin daɗi gaba ɗaya. So if ka san kana daga cikin wanda suke irin wannan abun, so you gats canza ways ɗinka, because it is total shutdown, bai yi ba. Allah ya sa mu dace.